بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 20 ga watan Rajab ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ba mu manta ba, mun karanta wannan hikima na alhikmatu tasi'ati wassalasun, wanda Ibnu Ata'illahi Sakandari yake ce: la tarfa anna ila ghairihi haja huwa muriduha alayka, fa kaifa yarfa'u ghayruhu man kana ma kana lahu wadi'an? Man la yastati'u an yarfa'a hajatan an nafsihi, fa kaifa yastati'u an yakuna laha an ghairihi rafi'an? Na'am. Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce kar ka ɗauki bukatanka ka kai gurin wanda ba Allah ba. Abinda Allah ya turo maka na jarrabawa, to ka yarda da wannan abin. In za ka nemi yayewa, ka nema a gurin Allah. Yaya wanda ba zai iya ɗauke ma kansa damuwa ba zai iya ɗauke ma wani damuwa? Fa kaifa yarfa'u gairuhu ma kana lahu wadi'an? Yaya wanda ba Allah ba zai iya ɗauke abin da Allah ya ƙaddara? Wanda baya da ikon ya ɗauke ma kansa damuwa, to ai kuwa ba zai iya ɗauke ma wani damuwa ba. Wannan hikima tana ɗauke da nuna wa mutum tsayuwa a gurin Allah da dogara da Allah da yarda da Allah da kuma neman komai a gurin Allah. Ma'ana dai, la mani alima a ata wala mu'tiya lima mana. Abinda Allah ya bayar babu wanda zai hana, abinda Allah ya hana babu wanda zai bayar. In kana cikin damuwa, ka tsaya a gun Allah, ka nema a gurin Allah, ka yi naciya a kofan Allah, ka kyautata zato ga Allahu subhanahu wa ta'ala akan shi ne zai iya baka kuma shi ne zai iya ɗauke maka. Kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, ya ce: ya gulam, inni u'allimuka kalimatin, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tijahaka. Ya kai yaro, dan sanar da kai wasu kalmomi, ka kiyaye Allah sai Allah Ubangiji ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah sai ka samu Allah a gabanka duk cikin al'amuranka. A can cikin hadisin yake ce ka sani da dukkanin halittu da su taru domin su amfane ka da wani abu, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik. Ba za su iya amfanan ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Walau ijtama'u ala ay yadurruka bi shay, lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik. Da za su taru domin su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah Ubangiji ya rubuta maka. To wannan yana nuna maka kar ka ɗauki bukatan da a gurin Allah za ka nemi magani shi zai iya warwarewa, ba zai iya ba. Domin abin da Allah ya hukunta, to wanda ba Allah ba, halittan Allah bai isa ya ɗauki abin da Allah ya hukunta ba. Sannan shi wannan halittan da kake son ka nema a gurinsa ɗin, shi ma Allah Ubangiji ne yake juya al'amarinsa, baya da ikon da zai iya ɗauke ma kansa wani abu. Don haka yaya zai yi ya iya ɗauke maka abin da Allah Ubangiji ya ƙaddara maka? Ma'ana, ala ayi hal, ka fawwada al'amarin kama Allah. Wa ufawwidu amriya ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Ala ayi hal, ka dogara da Allah. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, mu'mine su dogara da Allah. A kowane hali ka tsaya a kofan Allah. Idan ka tsaya a kofan Allah, Allah shine zai baka, Allah shine zai hana ka, Allah shine zai yaye maka, Allah shi zai ɗauke maka duk abin da yake damun ka. Maganin shi yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, manzon Allah ya ce: salullaha min fadlihi fa inna Allah yuhibbu an yus'ala wa afdalul ibada intizarul faraj. Manzon Allah ya ce ku roƙi Allah daga falalansa. Allah Ubangiji in zai ba ma kowa komai, taskan Allah ba zai kare ba. Allah Ubangiji in zai azurta kowa, arzikin Allah ba zai kare ba. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasalani kullu wahidin mas'alatahu wa a'taytuhu ma naqasa zalika fi ma indi shay'an. Allah ne ya faɗa ce ya ku bayina, ku sani da na farko da na ƙarshe, da mutum da aljani, da su tsaya a guri guda, kowa ya faɗi buƙatansa na bashi, to in na biya ma kowa buƙata ba zai rage komai Cikin abin da yake gurina ba. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Arzikin Allah bai karewa. Dan haka manzon Allah ya ce ku roƙi Allah daga falalan Allah, dan Allah yana son a roƙe shi. Kuma mafificin addu'a shine ka roƙi Allah ka zauna kana jiran Allah Ubangiji ya yaye maka damuwanka, Allah ya biya maka buƙatanka, Allah Ubangiji ya kawo maka abin da ranka yake nema. Domin idan muka duba da mu ga ibadan nan na intizarul faraj, jiran warwarewan damuwa da yayewan damuwa, ibada ne wanda za mu samu annabawa ta tura kanta suke. Domin za mu ga annabawa sukan roƙi Allah, su roƙi Allah, su roƙi Allah, har sai sun ce mata nasrullah, yaushe ne taimakon nan kan da Allah ya ce zai mana? Allah ya ce ala inna nasrallahi qarib. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna an-nasra ma'as sabri, dukkanin nasara yana tare da haƙuri. Wa innal karaba ma'al farji, duk baƙin ciki in yayi tsanani to zai yayi. Wa inna ma'al usri yusra, duk lokacin da wahala ya kai wahala to sauƙi yana dab da ya zo ne. Dan idan muka duba wannan ayan na suratu sharhi, Allah ya ce inna ma'al usri yusra, lallai sauƙi, wahala in yayi wahala to yana tafe da sauƙi. Idan muka duba ayan, Allah cewa yayi ma'a, inna ma'a, tare suke. Wahala in ya zo kana ganin dab da rami gada zai karye maka, kawai sai Allah ya kawo maka al'inayatul rabbaniyya, yadul inaya, sai ta zo ta ɗauke ka, sai ka dawo kana mamaki ka ce yanzu ni da an bar ni da dabara na da zan iya ƙetarewa, sai ka ga ba za ka iya ba, kawai la haula wala quwwata illa billah. Saboda haka mu dage kuma mu gane cewa Allah Ubangiji idan shi ya baka abu to baka bukatan ka nemo abin da zai kare ka akan wannan ni'ima. Ma'ana Allah in ya maka baiwa to kar ka ɗaga hankalinka in duk duniya da su taru su ce baka isa ba, to wallahi ka bar Allah, Allah bai baka ba sai da ya shirya zai kare ka. Amma abin da kai ta ƙoƙari kai dabara ka kama can ka kama can ka haɗa, to idan ka samu da ƙoƙarinka to kai ƙoƙari ka nemi dabarbarun da za ka kare kanka. Amma duk abin da baiwa ne na Allah, kai ka san ba ƙoƙarinka ba ne ya baka, ba dagewanka ba ne, fadlullahi ne, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. To kai dai ka gode ma Allah kuma kar ka ɗaga hankalinka, domin Allah bai baka ba sai da ya shirya zai kare ka. Saboda haka kar ka ɗaga bukatanka zuwa ga wanda ba Allah ba. Allah shine mai yaye damuwa, dukkanin sauƙi yana gurin Allah, dukkanin wahala in ya kai wahala to Allah Ubangiji yakan halicci sauƙin da zai zo kai tsaye domin ya zamo ya kare ka daga abin da kake gani na halaka. Shine manzon Allah ya ce ku roƙi Allah daga falalansa, domin Allah yana son a roƙe shi. Kuma mafi girman ibada shine intizarul farji, shine faraj, tsammani da jiran yayewan damuwa daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan baya nufin idan ka fada a cikin damuwa, abinda wannan hikima take nufi, tana nufin cewa duk damuwa idan ya dame ka ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kuma ba wai yana nuna maka kar ka bi al-asbab, hanyoyin da za ka bi ka samu wannan abin ba. Ma'ana idan abin da kake neman a gun wani yake, to babu laifi ka nema a gurinsa, amma kar ka ji a zuciyanka shi kaɗai ne zai baka, in bai baka ba ba za ka samu ba. In ka nema a gurinsa, wannan yana cikin bin sababi. Sabila da Allah ya sa al-asbab su ne al-wasa'ilu ila al-haqa'iq, su ne hanyoyin da za mu bi mu isa zuwa ga haqa'iq. Don haka ba wannan yana nuna maka ka zauna a gida kar ka fita ka nemi arzikinka a kasuwa, a'a ka zauna ka ce to tun da dai a gun Allah ake nema za ka yi ta addu'a, ba haka hikiman yake nufi ba. Don idan muka duba wannan abu guda biyu, bin sababi da kuma jiran Allah ya kawo baiwansa, za mu samu cikin Sayyidatuna Maryamul Azra, mahaifiyan Annabi Isa alaihi salam. Tana ƙarama, duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga gurinta sai ya ga kawai an kawo mata kayan marmari daga aljanna iri-iri. Kullama da kala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki haza qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Duk lokacin da ya shiga sai ya ga kayan marmari iri-iri wanda babu su a yankinsu, Wanda ba a samun su a wannan lokacin, sai ga gashi nan a tare, sai ce daga ina, wa ya kawo miki wannan? Sai ta ce daga Allah ne. Allah yana ba wa mutum babu lissafi. Kaga wannan fadlun min Allah kenan, tana zaune ake kawowa. Amma lokacin da take fama da naƙuda, lokacin da mala'ika Jibrilu alaihi salam ya hura mata ruhin nan da Allah ya ce a hura mata na Annabi Isa, sai Allah ya ce mata fahuzzi ilaiki bi jiz'in nakhla tusaqitu alayki ko tasaqatu alayki rutaban janiya. Ki girgiza. Kaga a lokacin ba a kawo kayan marmarin an saka a gabanta ba, sai aka ce ki girgiza bishiyan nan ku tittire, dai sako ya faɗo ki ci shi. Fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayanna min albashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Ki ci ki sha ki kwantar da hankalinki, duk wanda kika haɗu da shi ki ce ke yau kina azumin magana ba za ki yi magana ba, ba wanda za ki yi magana da shi. To haka wannan kaga akwai bin al-asbab, sannan kuma akwai at-tawakkul, dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kar mutum ya haɗa su biyu ya ce a'a shi kawai zai yi ta addu'a ba zai fita ya nema ba, ko ka ga wanda ake neman abu a gurinsa ka ce kai zaka zauna ka roki Allah shi wannan din zai taso ya kawo maka. To wannan dai ko ana akwai wannan matsayin ma, to kai baka kai wannan matsayin ba. Na'am. Alhikimatu al-arba'un, hikima na 40. In lam tuhsin zannaka bihi li'ajli husni wasfihi فحسن زنك به لأجل معاملته معك، فهل عودك إلا حسنا وهل أصدى إليك إلا مننا. نعم. Ibn Ata'illahi Sakandari ya ce in baka kyautata zato ma Allah ba sabila da kyaukyawan zato, sabida kyawawan sifofin Allah, to ka kyautata zato ma Allah sabila da kyakkyawan mu'amalan da yake yi maka. Domin in ka kalli kanka za ka ga babu abin da Allah ya misanya maka sai kyautayi, kuma ba abin da Allah ya baka sai gwaɓaɓen kyautan da kai da ƙarfinka da dabaranka baka kai ka samu wannan abin ba. Wannan yana babin kyautata zato ma Allah. Kyautata zato ma Allah yana babin yaƙini, yana daga cikin yaƙini wanda Allah yake bayarwa ma ibaduhul muqarrabun. Yaƙini kuma kashi uku ne: akwai haqqul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai ilmul yaqin. Ilmul yaqin shine a farko, sai ainul yaqin shine na biyu, sai haqqul yaqin shine na uku. To kyautata zato ma Allah, abinda kyautata zato yake nufi ga Allah shine kar kana yin wasu wasi, kana munanan zato ma Allah, kana ganin kaman wani abu da ya same ka, kana tsoron ficanka, kana tunanin nan gaba yaya dan zamo, kana tsoron talauci, kana tsoron wani zai iya gamawa da kai ya halaka ka. To kana mummunan zato ne ma Allah. Saboda Allah Ubangiji hatta maniyin da ya fito daga mahaifinka ya shiga mahaifiyarka, a cikinsa akwai ƙwayoyi na ɗan adam sama da miliyan, amma Allah ya zaɓe ka kai kaɗai, sauran ya watsar da su. Kai ka zo duniya. Sannan da ka zo duniya, wasu a gurin naƙuda ana mutuwa, uwan ta mutu, ɗan ya mutu, amma a gun naƙuda ka fito lafiyanka kalau, watan ka 9, baka san yadda kake ci ba, baka san yadda kake sha ba, ba kai kake nemowa ka ci ba. Allah ya tsara maka. In an tambaye ka ta ina kake ci baka sani ba. A yanzu haka da a tambaye ka wani irin rayuwa ka yi a cikin mahaifiyanka, ba za ka iya ba da labari ba. Kuma kai ka san a wannan lokacin baka da dabara, baka da hikima, baka da wayo, amma Allah yana azurta ka da arziki bai yanke maka ba. Sannan ka taso kana ƙarami, Allah ya barka ka girma. To sai da ka girma ne kai wayo za ka fara yin ma Allah sharaɗi akan abin da kake so ma kanka. Ka haƙura mana. Allahn da ya tsara rayuwanka tun daga mahaifa, to bai fito da kai duniya ba sai da ya tsara makomanka har ƙarshe. Ka tsaya a gurin Allah, ka yarda da Allah, ka amince da Allah, ka kyautata zato ma Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Allah yana kallon bayi. Allah ya tsara wa bayi arzikinsu, kuma ba za ka iya canja abin da Allah ya tsara maka da wani abin da kai kake so a cikin ranka ba. Saboda haka ka kyautata zato ma Allah. In baka kyautata zato ma Allah saboda shi Ar-Rahman ba ne, baka kyautata zato ma Allah saboda shi Ar-Rahim ba ne, baka kyautata zato ma Allah sabila da shi Al-Mu'minu ba ne, to ya kamata ka kyautata zato ma Allah sabila da irin kyakkyawan mu'amalan da Allah yake yi maka. Ka yi laifi, Ya baka. Ka yi laifi ka tuba ya yafe maka. Ka yi laifi ka zo gurinsa ya ce babu komai, an rufe shafin. Domin a ka'idan ɗan adam, idan ka masa laifi to zai iya yafe maka, amma ba zai yarda da kai ba. Amma da za ka yi ma Allah laifi sau 1000, ka zo gurin Allah ka nemi yafiyansa, shi kuma Allah yana haba-haba, yana maza-maza da zuwanka. A ka'idan ɗan adam, in ya baka yau, gobe ka zo ya baka, jibi ka zo, to gata in ka zo zai turɓuna fiskansa. In ka ƙwanƙwasa ƙofansa ba zai buɗe ba kila. Amma Allah ka zo yanzu ya baka, gobe ka zo, shi so yake yi ka roƙe shi ya baka. To ashe Allah kyautansa ba mai ƙarewa ba ne. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kowa Allah yana bashi daga indararansa, kuma indararan Allah bai ƙarewa. Haka kuma idan ka mishi laifi ka ce ya Allah na tuba ka yafe min, Allah sai ce to na yafe maka. Sai ka je ka sake aikata laifin ka ce ya Allah na tuba ka yafe min, Allah zai ce na kuma yafe maka. In ka sake aikata laifin ka dawo ka ce ya Allah na tuba, sai Allah ya ce mala'iku na ku zo, wannan bawan nawa ya aikata laifi ya tuba, ya sake aikatawa ya tuba, ya sake aikatawa, ya san yana da ubangijin da shi yake gafarta laifi, to na ba shi tikiti daga yau in yayi laifi ku yarda na gafarta masa, ku shaida, ku rubuta wannan ku ajiye, saboda ka tuba, ka tuba, ka tuba. Ya ibn adam law ataitani bi qurabil ardi khataya la ataituka bi qurabiha maghfira. Haka Allah ya ce da ka zo min da zunubai wanda ya kai yawan turbayan ƙasa, ni kuma zan zo maka da gafara daidai da yawan zunubanka. A babin kyautata zato ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cikin hadisin Abu Dawud da al'imamu Hakim daga Sayyiduna Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce husnu zanni min husnil ibada, kyautata zato yana daga cikin kyautata ibada. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗabi'u guda biyu babu wani alkhairi sama da su, kyautata zato ma Allah da kyautata zato wa bayin Allah. Saboda haka ala ayi hal, bawa in yana kyautata zato ma Allah to lallai zai samu Allah kamar yadda yake zaton Allah subhanahu wa ta'ala. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna billah, kar ɗayan ku ya yarda ya mutu face sai yana kyautata zato ma Allah. Ma'ana mutum in mutuwa ya zo masa to yana kyautata zaton cewa Allah Ubangiji zai gafarta zunubansa, Allah zai gafarta kurakuransa, Allah zai kyautata bayansa, ya zamanto yana tsammanin abin da ke gurin Allah ya fi abin da ke duniya. Kar ɗayan ku ya mutu face sai yana kyautata zato ma Allah subhanahu wa ta'ala. Babu zunubin da ya fi ƙarfin Allah ya gafarta, kuma babu laifin da ya fi ƙarfin Allah Ubangiji ya shafe shi. Alhikmatul wahidati wal arba'un. Al'ajabu kullu al'ajab mimman yahrubu mimma lam fikaka anhu wa yatlubu ma la baqa'a lahu ma'ahu fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Al'ajabu kullu al'ajab, mamaki duk iya mamaki ya isa, mimman yahrubu mimma lam fikaka lahu anhu, daga mutumin da yake guduwa ma abin da ba makawa sai wannan abin ya same shi. Wa yatlubu ma la baqa'a lahu ma'ahu, yana neman abin da kuma ba zai wanzu tare da shi ba. Fa innaha la ta'mal absar, ido bai makanta. Makanta shine makantan zuciya, ma'ana makanta ba shine makantan fiska ba, shine makanta shine makantan zuciya. Abinda wannan hikima yake nuna mana shine ɗan adam kullum yana tsoron mutuwa, mutuwan nan kuma babu maraba sai an mutu, ba makawa sai an mutu. To don me mutum zai yi ta tsoro? Ya kyautata ayyukansa domin ya dace da kyakkyawan ƙarshe shine ya fi masa akan tsorace ma abin da ba makawa. Sannan kuma abin mamaki, mutum yana neman abin da ba zai wanzu tare da shi ba, abin da ka san duk yadda ka tara ka dage a kansa, to wata rana za ka bar wannan abin ma wasu daban su gada su gaje shi, daga ƙarshe kuma Allah ya zo ya gaje gaba ɗaya. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina ruja'un. Allah shi zai gaje ƙasa, ya gaje duk abin da ke cikin ƙasa, duk halittu su koma zuwa ga Allah.
Ɗan adam a duk rana ana jarabtansa da abu guda uku. Na farko, duk rana rayuwansa yana raguwa, amma za ka ga mutum baya damuwa akan rayuwansa da yake raguwa, amma idan kuɗinsa ya ragu ko ya yi asarar dukiya zai ɗaga hankalinsa ya shiga damuwa. Amma duk sakan in ya shige, rayuwanka ƙarewa yake yi, kana kusanta da kabarinka amma baka damuwa. Jarrabawa na farko kenan, rayuwanka yana ƙarewa amma baka damuwa. Damuwanka idan kuɗinka ya lalace ne ko ka yi asarar dukiyanka ko baka samu wani abu ba. Sannan jarrabawa na biyu, kullum mutum yana cin arzikin Allah amma baya hisabi ma kansa akan wannan arzikin. Idan halal ka ci, za a maka hisabi a kai. Summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Ko ruwan sanyi mai daɗi ka sha, sai an tambaye ka a kai. Idan haram ka ci, za a maka azaba akan wannan, amma baka damuwa. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun wa mutashabihatuha itabun wa balwa. In ka ci halal, za a ma hisabi a kai. In ka ci haram, za a maka ukuba a kai. Idan mutashabihi ne, akwai itabi a kai. Sannan jarrabawa na uku, ɗan adam a kullum yana damuwa da duniya bayan zai mutu ya bar wannan duniya, amma baya damuwa da lahira, bayan lahiran nan nan zai koma kuma nan zai je ya dawwama. To kaga asara ya kai asara, mutum ya zama ya zaɓi abin da zai ƙare akan abin da zai dawwama, ya zaɓi abin da ƙasƙancacce ne akan abin da shine maɗaukaki, ya zaɓi rayuwa na kusa-kusa akan rayuwan da bai ƙarewa. Saboda haka akwai abubuwan da ya kamata mu wa'azantu a cikinsu dangane da rayuwa. Kar mu ɗaga hankalinmu akan wani abu na duniya. Idan muka saka tunaninmu akan al'amuran duniya, za mu ga abu ne mai sauƙi. Kwanakin ba su da yawa, za su zo su shuɗe su ƙare, kowa ma ya je ya tarar da abin da ya aikata. Ƙaddara a zuciyanka za a kawo maka nan da shekara 200 a dawo maka da duniya. Ka dai san nan da shekara 200 da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu duk mun mutu, da gidajenmu da duk abin da muka mallaka wasu ne suka mallaka, wasu mutane daban, kila ma ba su san sunanmu ba. Ƙasan da muke kai da ƙasan wasu ne, amma yanzu mu mun zo mun gaji ƙasan. Za kuma mu bari nan da shekara 200 da gidajenmu da duk abin da muka mallaka, sunan kama kila ba za a iya tunawa ba, an mance da kai. An shiga sabon rayuwa, an shiga sabon zamani. Motocinka da duk abin da kake da shi kila ma ba su ake yayi ba a wannan lokacin. Saboda haka sai ka ga in kana auna wannan tunanin, kashi 99 na damuwan da kake a kan duniya za ka raunata zuciyanka, ka haƙura, saboda rayuwar duniya gaba ɗayan shi rayuwar ruɗi ne. Saboda haka wannan hikima yana nuna mana kar mu ɗaga hankalinmu akan duniya, takaitaccen abu ne. Kar mu ji tsoron mutuwa, ba makawa za mu mutu. Mu nemi yardan Allah, shine abin da Allah yake nema a gurinmu. Al'ajabu kullu al'ajab mimman ya harubu mimma lam fikaka lahu anhu. Babban abin mamaki, mutum yana gudu ga abin da ba makawa sai wannan abin ya same shi. Wa yadlubu ma la baqa lahu ma'ahu, ya nemi abin da ba zai tabbata tare da shi ba. Duk abin da ka nema a duniya ba zai tabbata tare da kai ba. Haka dai za a bari, wasu ma su zo su bari, wasu ma su zo su bari, wasu ma su zo su bari, haka haka har Allah ya gaje kasan gaba ɗaya, ya gaje abin da yake kasan gaba ɗaya. Saboda haka babu tashin hankali. Makantan zuciya shine zai sa ka mance da lahiranka, ka rafkana kana neman duniya, duniyan da gobe za ka barta ko jibi ko gata. Kaddara ma a maka tsawon ran za ka mutu, walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Da za ka rayu shekara 1000, a ƙara maka 2000 bayan dubu, 3000 kenan, za ka mutu, za ka shiga kabari. Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Alhikmatu saniyati wal arba'un: la tarhal min kaunin ila kaunin fatakuna ka himarin raha yasiru wal makanu allazi irtahala minhu ilayhi, ولكن ارحل من الأكوان إلى المكون، وأن إلى ربك المنتهى. وانظر إلى قوله صلى الله عليه وسلم: فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله Fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Fafham qawlahu alayhi salatu wassalam wa ta'ammal hadha al-amr in kunta za fahmin. Wassalam. Wannan hikiman hikima ne mai girma sosai. Kila ma bayanin yau ba zai kai mu makaranta ta mafassara ma'anoninta ba. La tarhal min kaunin ila kaunin fatakuna ka himarin raha. Kar damuwan ka tashi daga halitta ka koma halitta, sai ka zamanto kaman jaki wanda yake wato aiki. In aka ce himarun raha, shine jakin da irin jakunan da ake saka su suke aiki kamar masu matsar rake, wanda zaka ga suna juyawa a guri ɗaya, suna juyawa suna dawa, suna juyawa suna dawa. Kaga a guri ɗaya suke, babu yadda suka je. Ko jakin da yake aiki daga gida ya ɗauko kaya ya je gona ya dawo haka. To idan damuwanka shine daga halitta ka koma zuwa ga halitta, to hakika tafiyanka zuwa ga Allah ya zama takaitacce. Duniya halittan Allah ne, lahira ma halittan Allah ne. To kar iya ibadanka ya tsaya a kana neman kyawawan ayyukanka su baka aljanna, domin aljanna ma halittan Allah ne. Ka tashi daga halitta na duniya ka tafi halittan Allah na lahira. To kar tafiyanka ya zamo iya wannan ne. Yasiru wal makanu allazi irtahala ilaihi huwa allazi irtahala minhu. Domin jaki kullum yana tafiya ne gurin da ya bari nan yake sake dawowa. Ma'ana ya duru fi makanin wahid, yana zagawa ne guri ɗaya. Walakin irhal min al akwani ila al mukawwin, ka bar halittu ka tafi gurin ubangijin halittu. Halittu gaba ɗayan su karewa da su yi, Allah shine yake wanzuwa. To ka bar halittu ka tafi zuwa ga mahaliccin halittu. Ma'ana kar damuwanka ya zamo daga halittan Allah zuwa halittan Allah, daga duniya zuwa lahira, daga jin daɗin matan duniya zuwa jin daɗin matan aljanna. Na'am, Allah ne ya ce zai bamu, Allah ne ya ce ya yi wannan kyautan ga duk wanda ya mishi biyayya. Amma babban zakhira shine abin da kake nema shine yardan Allah. Wa ridwanu min Allah akbar, yardan Allah shine fi komai. Bayan an shigar da 'yan aljanna aljanna, an shigar da 'yan wuta wuta, 'yan aljanna za su na murna, suna ce mun gode maka Allah, ka cika alkawari, baka rage komai ba, ka ƙara mana, ka bamu, ka shigar da mu aljanna. Allah sai ya ce kuna son na baku abin da ya fi aljanna? Sai suna mamaki su ce Allah, akwai abin da ya fi aljanna? Shin ka halicci abin da ya fi aljanna? Allah sai ya ce halaltu lakum ridwani falan askhata alaikum abadan. Na yarda da ku, tsakanina da ku babu fushi har abada. Na yarda da ku, babu fushi tsakanina da ku har abada. To yardan Allah ya fi aljanna girma, yardan Allah ya fi aljanna tsada. Shine ya ce wa anna ila rabbikal muntaha, ƙurewan tafiya yana gurin Allah ne. Duk tafiyan da zaka yi in baka iso gurin Allah ba to da sauran tafiya, baka je ko ina ba. Wanzur ila qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ka dubi maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda yayi hijira zuwa ga Allah da manzon Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, zai isa gurin Allah da manzon Allah. Ma'ana wanda ya bar abu saboda Allah to zai samu Allah, wanda ya yi aiki saboda Allah zai samu Allah. Amma wa man kanat hijratuhu ila duniya, wanda ya yi hijira ne zuwa ga duniya don neman duniya ko don jin daɗin duniya, yusibuha zai samu, yusibuha zai samu, a imra'atin ko mace, wato ila duniya yusibuha, zuwa ga wata duniyan da zai same ta, a imra'atin ya tazawwajuha, ko wata macen da yake so ya aura, to fa hijratuhu ila ma hajar ilaihi, hijiransa zuwa ga abin da ya hijira ne, zuwa ga mace yayi hijira. Abin da wannan hikima yake so ya nuna mana shine idan aiki ma Allah kai, to Allah ya karɓi aikin kuma na so. Amma idan aikin kayi ne dan wani daɗi da kake so ka ji, hazzun nafsi, to shikenan wannan daɗin shi zaka je ka samu. Don haka wannan yana nuna maka iklasul amali lillahi ta'ala awwalan, ka tsarkake aikin kama Allah, ya zamanto yardan Allah kake nema ba dan wani abu ba.
Kana bautan Allah ne dan Allah ya cancanta a bauta masa, dan Allah shi ya halicce ka, dan Allah shine allazi khalaqaka fasawwaka wa adalak, shine ya halicce ka, ya daidaita ka, ya tsara ka, fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, ya jera ka yadda yake so. Saboda haka Allah ya cancanta ka bauta masa. Fafham qawlahu alaihi salatu wassalam, ka fahimci wannan magana na manzon Allah. Wa ta'ammal hadha al-amra, ka kula da wannan al'amari, in kunta za fahmin, in kai kana da fahimta. Wassalam. Ibn Athaillah Sakandari ya ce wassalam. To a nan kamar yadda na faɗa mana, hikima ne mai faɗin gaske, tana da ab'ad masu yawa. Na farko, wannan hikiman tana nuna mana duk abin da za mu yi, mu yi ma Allah, mu bari saboda Allah, mu so saboda Allah. Wa an yuhibba lillahi wa yarda lahu wa yaghdaba lahu. Duk abin da za ka yi, kai saboda Allah. Kar ka damu da abin da mutane za su ci. Idan ka damu da abin da mutane za su ce, za ka wahalar da kanka, don babu wanda zai iya burge mutane ya samu yardan mutane. Domin duk wanda hankalinsa ya nuna, to hankalin shi yana daɗa nuna, yana daɗa nisantan mutane da san kaɗaita ga barin mutane. Domin mafi sharri shine zamantakewa cikin mutanen da babu zikiri, ba ambatan Allah, ba umarni da kyakkyawan aiki. Mafi damuwan da zaka jarabci zuciyanka da shi shine ka zamo kana neman yardan wani halitta wanda ba Allah ba, za ka ƙara rayuwanka, ba za ka samu wannan yardan ba. Galiban ma wanda ka ba da rayuwanka kana bauta musu, kana neman su ji daɗi, ƙarshe su suke zuwa su juya maka baya, su maka dungu, ya zamanto sun maka butulci. Saboda haka in za ka yi wa mutane, ka musu saboda Allah. Kar ka nemi yardan mutane, kar ka nemi yabansu, kar ka nemi girmamawansu. Duk abin da za ka ga mutane suna yi, to suna yi ne sabida maslaha, dan wani manufa ne. Galiban, ba kowa da kowa ba, akwai na Allah, amma kuma 'yan kaɗan ne, nadir jiddan. Don haka za ka ga wani yana mamaki ya ce, kai, lokacin da nake da kaza mutane su zo su kewaye ni, mutane suna cika gidana, amma yanzu da suka gabana da shi kowa ya kama gabansa, ba mai zuwa gurina, in na kira wayan mutane ma ba su ɗauka. Wannan ai ba abun mamaki ba ne, haka mutane suke, haka aka halicce su. Su suna karkata ne zuwa ga masalih nasu, in suka samu kuma shi kenan, sun tafi kenan. Saboda haka kar ma ka ji mamaki in mutum bukatansa ya biya a gurinka ya juya ya yi tafiyansa, kar ka ji mamaki, haka mutane suke. Sai 'yan kaɗan wanda Allah ya halicce su da karamci da kyan zuciya da kuma kyakkyawan niyya, wanda fama yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ina ganin lokaci yayi. Daga ƙarshe akwai wannan addu'an daga cikin taskokin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar ga sahabbansa, wannan addu'a domin neman biyan bukatan duniya da lahira ga baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayanku yana da buƙata, ya yi alola, ya yi nafila raka'a biyu. Bayan ya yi nafila raka'a biyu, ya yi yabo ma Allah, sannan ya yi salati ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ɗaga hannunsa ya ce la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik wa azaima magfiratik والسلامة من كل عسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. Sai mutum ya ambaci bukatunsa, sannan ya rufe da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an biya bukatansa kafin ya tashi daga gurin da yake. Saboda haka Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya karɓi ibadunmu. Da mu tsaya a nan. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.